Ga wasu hanyoyi nan guda uku ta yadda za ka samu ƙarin mutane da yawa da yawa da yawa da yawa wanda za su dinga siyan kayanka, ko kuma in ce customers ɗinka za su nunku. Idan kana da 10 ne su zama 20, idan kana da customer 20 ne su zama 40, idan kana customers 40 su zama 80, idan kana da 80 su zama 160. So wannan hanyoyi guda huɗu zai taimaka maka wurin me? Wurin ganin ka samu ninkuwa na customers ɗinka sun ninku. Hanya ta farko shine you should ask for referral. Abin da nake nufi ask for referral shine ka sa mutane su haɗa ka da wasu. Duk wanda ya sai kayanka ko kuma mutum ka san customer ka ne, ka ce da Allah ya taimaka ko mutum ɗaya ne ya haɗa ka da shi ta yadda shi ma zai siya kaya a wurinka. So wannan referral ɗin yana matuƙar amfani, yana matuƙar tafiya. ‘Yan kasuwa da dama suna wani kuskure guda ɗaya, mutum sai ya ce wai a'a, yana jira ne sai shi wanda ya siya kaya a wurin shi ya haɗa shi da wani. A'a, wani lokacin mutum na siya kayanka ka ce mai da Allah wane ka haɗa ni da wani ma ya zo shi ma ya siya kayan nan. Ka gane? So duk wanda ya siya kaya a wurinka ka ce ya haɗa ka da mutum ɗaya. Duk wanda ya siya kaya a wurinka ka ce ya haɗa ka da mutum ɗaya. Duk wanda ya siya kaya a wurinka ka ce ya haɗa ka da mutum ɗaya. Wannan shine dabara mai kyau da duk wani mai wayo wanda yake kasuwanci online yake yi. Dabara na biyu kuma shine you should ask for testimonials. Abin da nake nufi ask for testimonials shine mutane ko kuma duk wanda ya kasuwanci da kai ko wani alaƙa na kasuwa da kai, ka tambaye shi ka ce da Allah ya maka bidiyo ya yi bayani ya wannan alaƙar naku, ya ya ji, me ya fahimta dangane da mu'amalan da kuka yi da shi. Kun gane? Me ya fahimta saboda wannan mu'amalan da kuka yi da shi. To mutum zai ji daɗi sosai saboda me? Ya san definitely idan kai za ka yi posting ɗin shi a account ɗinka na social media. Kai kuma idan kai posting, mutane za su ƙara yarda da kai, za su ƙara gamsuwa da kai, za su ji a'a, to bari in je wurin wane in siya kaya. Saboda me? Saboda yana daɗin mu'amala kamar yadda wane ya ce. Sannan kuma wanda ya ma wannan testimonial ɗin, shi da abokan shi da ‘yan uwan shi wanda suka yarda da shi, to za su zo su bibiye ka. Saboda me? Shi sun yarda da shi. Wannan bidiyon da ya yi ya yabe ka mu'amalan da kuka yi da shi, to fa zai sa su yarda da kai, kai ma su bibiye ka su zo su siya kaya a wurinka. Shi yasa ko da yaushe kar ka jira sai customer ya maka abu, ka dinga tambaya. Ka ce da Allah wane, mu'amalan da muka yi da kai, ko za ka yi bidiyo na minti 1 ne kai bayani akan mu'amalan da muka yi tare da kai. Shi kuma zai ɗaga waya ya kafa kyamara ya turo maka. Kai kuma sai ka share a matsayin me? Testimonies na irin business ɗin da kake. Abu na uku shine feedback. You should ask for feedback. Wani zai ce ah, to feedback ai daidai yake da testimony. To da bambanci. Shi feedback kamar product ɗinka ne. Yau kana sai da waya ko kuma kana sai da wannan abin, sai ka zo ka ce okay, ya ya ji daɗin aiki da wannan abin da ka siyar mishi? Sai ce kai, wannan abin da ka siyar min na ji daɗin aiki da shi, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Shine feedback. Shi kuma testimony, a mu'amalan da kuka yi da kasuwancin da ya yi a kamfaninka, to shine zai bayani. Da fatan kun gane bambancin. To shi ma feedback dole ka tambaya. Ka sayarwa mutum da kaya, ka sayarwa mutum da sabulu, sai ka ce mai to ya ya ji sabulun? Ka sayarwa mutum da waya, sai ka ce mai to ya ka ga wayan? Tana da matsala? Ba ta da matsala, yi mana review ka turo mana. To ka tambayi mutum ya baka feedback, ko kuma mutum ya maka message ya ce kai, wallahi hulan nan da ka siyar min sun yi kyau, sun zauna a kaina da waye, sai kai screenshot. Shi ma duk feedback ne. Feedback akan product ɗinka. Testimonial kuma bayani zai yi akan mu'amalan da kuka yi kai da shi. Wannan shine. Sai kuma abu na ƙarshe, ku gane da referral ɗin da testimonial ɗin da shi menene feedback ɗin duka ba zai yiwu ba idan baka mu'amala mai kyau da kwastomominka. To dole sai kana mu'amala mai kyau da me? Kwastomominka, sannan me? Za ka samu riba ko kuma za ka samu buƙatanka, kuma za ka samu mutane suna yaban kasuwancinka. Wannan shine a taƙaice abin da zan mana bayani. Ga duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo, da Allah ya danna mun follow, ya subscribing channel ɗina Ibrahim Harande. Sannan zai iya bibiya na a dukkanin kafofin sada zumunta. Ka kuma duk wanda yake so za mu yi personal discussion akan wannan kasuwancin shi, ko kuma idan mutum yana so ya ɗora kasuwancin shi online, ina consultation, zai iya bibiya na a WhatsApp number na, business number na, ko kuma me ya bibiye ni a email ɗina, gashi nan na sa a description. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ibrahim Yahaya Harande. Ina gabatar muku da channel ɗina na YouTube mai suna Ibrahim Harande. A wannan channel nawa ina yin videos ne da ya shafi shawarwari akan kasuwanci, musamman wanda suke ƙoƙarin ɗora kasuwancinsu a online, wato kasuwanci na zamani. A wannan channel ɗin nawa nakan taimaka wa 'yan kasuwa wanda suke sayarwa guda 100 ya dawo suna sayarwa guda 1000, wanda suke sayarwa guda 1000 ya zama suna sayarwa guda 100,000, masu sayarwa 100,000 har zuwa miliyan 1 za su iya sayarwa. So a taƙaice dai, duk wanda ya bibi wannan shafi nawa zai ƙaru ta fannin saye da sayarwa da yake yi, zai ƙaru ta fannin ilimi dangane da ya shafi social media, da ya shafi digital marketing gaba ɗayan shi. Kai dai kar ku bari a baku a baya, ku bibi wannan shafi nawa na Ibrahim Harande. Ko ɗan kasuwa ko ba ɗan kasuwa ba, za ku amfana. Wassalamu alaikum, sai na gan ku.